Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الدرس الرابع عشر، darasi na 14، خروج النبي من الحصار، fitowar manzan Allah daga tsari inda aka tsare manzan Allah. To fitowar shi za a baka labari bayan an gama tsare shi din ya fito. Wa wafatu zawjatihi wa ammihi, da rasuwar matarsa Sayyidatuna Khadija, wa ammihi, da baffansa Abu Talib. Fi sanatil ashirati min al-bi'sati, lokacin da manzo Allah ya kai shekara ta 10 a matsayin manzo, ittafaqa kamsatun min asharafi Quraish fa naqadu sahifa, sai mutum biyar daga cikin Quraishawa, manya-manyan Quraishawa, suka yi ittifaki akan su warware alƙawarin su tare da manzo Allah, alƙawarin da suka yi da shi a warware. Fakarajan nabi wa man ma'ahu, sai maza Allah ya fito daga wannan inda aka tsare shi da wanda suke tare da shi. Ba da an maka su fi shi'ibi, bayan ya kasance ya zauna a cikin wannan matsarar ko kuma inda aka tsare shi din, ƙariban min sanawatin, kusa da shekara 3 maza Allah na tsare da shi da iyalansa. La yasul ilaihim da'am, abinci baya iya zuwa gare su, illa kufiyatan, sai dai ɗan kaɗan, hatta aka luwar shajara, hatta kai suna cin ganyen bishiya. Wa kana umruhu, shekarunsa sun kasance, sallallahu alaihi wasallama, tsira na mace Allah su tabbata a gare shi, fi zalikal waqt, shekarun manzon Allah a wannan lokacin da aka tsare shi, 49, shekara 49 sanatan, wakila 48 sanatan wa ba'd, wasu kuma suka ce shekara 48, wasu suka ce 49, wasu kuma suka ce wani daban. Kurujihi min al-hisari, fitowar manzo Allah daga inda aka tsare shi, da ashhurin, da watanni ko da wata, mata ammuhu Abu Dalibin, baffansa Abu Talib sai ya rasu ba manzo Allah fito daga inda aka tsare shi. Sun mazaujatuhu Khadijatu, sannan matarsa Sayyidatuna Khadija ita ma ta rasu. Fazina ala firaqihima, sai bakin ciki akan rasa su din da yayi, huzunan shadidan, bakin ciki mai tsanani. Wasan ma zalikal ama, an samu wannan shekara da suna amal huzuni, shekarar bakin ciki, shekarar da aka rasa Abu Talib da Sayyidatuna Khadija. Wannan su ne shekarar bakin ciki. La'annahu, dan cewa shi, faqada fihi zawjatu allati kana yashku ilaiha basar, ya rasa matar da ya kasance yana kai mata kokenta, koken shi. Fatusabbituhu, sannan take tabbatar da shi akan ya yi haƙuri ya ci gaba da gwagwarmaya akan addini. Wata fawa anhu al'aza, da take kare masa cututtuka. Wa faqada fihi ammuhu, sannan kuma ya rasa baffansa, allazi kana yu'ayyiduhu, wanda ya kasance yana ƙarfafa shi akan addinin, wayan suruhu, kuma yana taimakonsa akan addinin, wa yahmihi, kuma wa yahmihi min aza qaumihi, sannan yana masa kariya, yana kare shi daga wanda suke cutar da shi. Wannan shine Abu Talib. Sabida rasuwar Abu Talib, manzo Allah ya sa wa shekarar amul huzni. Sannan wannan shine wanda manzo Allah da bakin shi yake faɗa, yake cewa wannan ne ya bani kariya, kuma yana yi bakin ciki saboda rasuwar shi, shine wanda yake bani kariya kuma yake ƙarfafa ni akan addini. Wannan shine Abu Talib. To mu muna goyon bayan Abu Talib ne a cikin mazauna can cikin aljanna, sabanin wasu da suke faɗan wani abu ba shi ba.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.